Oga Habib, babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Hassana ta tashi da niyyar ta tafi, amma Habib ya riƙe ta ya hana ta tafiya kamar jiya. Hassana cikin sanyin murya kamar an ce mata Habib ɗin jin ta yake ta ce, "Oga Habib, don Allah ka bar ni in tafi, zan yi wanki ne. In na gama zan dawo." Habib make ma Hassana kafaɗa yayi. Babu irin wayon da dabarar da Hassana ba ta yi ma Habib ba don ya bar ta ta tafi, amma ya ƙi, yana mai riƙe da hannunta. Dole Hassana ta yi haƙuri ta zauna tana mai addu'ar Allah ya sa Hajiya Turai ta dawo da wuri. Ɓangaren su Hajiya Turai kau sun isa Zaria. Hajiya Turai ce ta kalli Baba Lami ta ce, "Baba Lami, za dai ki gane gidan ko?" Murmushi Baba Lami ta yi sannan ta ce, "Zan gane mana Hajiya." Haka Baba Lami ta nuna ma Bilya hanya har ya kai su gidan Malam Isuhu. Gidan Malam Isuhu. Bilya na yin fakin ya kalli Hajiya Turai ya ce, "Tom Hajiya, ina jiran ku." Hajiya Turai kallon Baba Lami ta yi ta ce, "Baba Lami, mu je." Baba Lami da Hajiya Turai sallama suka yi suka shiga gidan Malam Isuhu. Lokacin da suka shiga, lokacin Malam Isuhu baya gida. Malam Isuhu fitattun malami ne mai almajirai. Duk wata lalura da ke damunka, in dai ka je gun shi, insha Allah za ka samu sauƙi da yardar Allah. Inda Malam Isuhu ke sauke baƙin shi aka kai su Hajiya Turai. Su Hajiya Turai na nan zaune Malam Isuhu ya dawo. Cikin girmama juna, Hajiya Turai suka gaisa da Malam Isuhu. Bayan sun gama gaisawa ne, Hajiya Turai ta kalli Malam Isuhu ta ce, "Malam, don Allah na zo ne ka taimaka min akan yaro na ɗaya, shi kenan min." Malam Isuhu kallon Hajiya Turai yayi ya ce, "Hajiya, me ke damun shi?" Hajiya Turai cikin natsuwa ta fara yi ma Malam Isuhu bayani. "Malam, ciwo ne kamar hauka-hauka, inda yanzu haka ba cikin hayyacin shi yake komai ba." Malam Isuhu dakatar da Hajiya Turai yayi ta hanyar ce mata, "Hajiya, ko ke baya ganewa?" Hajiya Turai cikin sanyin murya ta ce, "Malam, yanzu haka ko shiga ɗakin shi na yi sai dai a ƙwace ni hannun shi. Ba wai duka yake ba, amma idan ya riƙe mutum yana shan wuya gun shi sosai, don wujijjiga mutum yake yi sosai." Shiru Malam Isuhu ya yi sannan ya ce, "Babu damuwa, insha Allahu zai warke. Da akwai rubutun da za mu riƙa mai duk sati, insha Allahu ko da ma iska ce ta shafe shi za ta kauce. Idan ma sihiri ne zai karye. Ke ko da ma a ce da aljani aka haɗa shi ya maida shi haka, insha Allah ayar Allah za ta karya duk wani abin da ke jikin shi." Malam Isuhu kallon Hajiya Turai yayi ya ce, "Hajiya, ina zuwa." Malam Isuhu fita yayi daga ɗakin, ya kai kamar minti 15 da fita sai gashi ya dawo da galan ƙanana guda biyu a hannun shi. Malam Isuhu miƙa ma Hajiya Turai yayi ya ce, "Hajiya, ga wannan, a riƙa bashi wannan na farar jarkar 12n rana, ɗaya kuma da 12n dare. Wannan kuma safe, rana, dare, insha Allah ko me ke damunsa Allah zai mai maganin shi. Duk sati za ku riƙa zuwa kuna amsar mai. Yanzu idan ya shanye wannan sai mu ga yadda jikin nashi zai yi. Sannan insha Allah za a yi mai saukar Alƙur'ani mai girma." Godiya sosai Hajiya Turai ta yi ma Malam Isuhu. Sannan ta bashi kuɗi masu yawa sosai. Sannan suka yi mai sallama suka tafi. Su Hajiya Turai suna a mota suna tafiya. Hajiya Turai ta kalli Baba Lami ta ce, "Baba Lami, ni kam ina tunanin yadda Habib zai sha maganin nan. Kin ga dai yadda ake yi da shi. Sannan wa zai riƙa tashi yana ba Habib magani 12n dare? Ni kuma Baba Lami kin ga yadda yake min. Wallahi duk hankalina ma ya tashi. Na rasa yadda zan yi gaba ɗaya." Hajiya Turai ta idasa maganar tana share hawayen da ke zubo mata. Shiru Baba Lami ta yi, don ita ma tun ɗazu tunanin da take yi kenan. A haka dai suka isa gida ba tare da Baba Lami ta ce komai ba. Bayan Bilya ya yi fakin sun fifita a motar ne. Hajiya Turai ta kalli Bilya ta ce, "Na bani Bilya, na manta tun ɗazu na tura Hassana kai ma Habib abin breakfast. Wallahi ina zuci-zucin in ce ma mu bari ya gama ku fitar da Hassana sannan mu tafi. Amma wallahi na manta sham. Da na zo na shiga mota kawai muka tafi."
Don Allah mu je mu gani ko ya barta ta fita. Wajen window Habib Hajiya Turai ta tsaya ta leƙa. Zaune ta iske Hassana kamar jiya. Habib kuma na riƙe da hannunta. Hajiya Turai cikin damuwa ta kalli Bilya ta ce, "Bilya, ka gani ko? Ashe har yanzu yarinyar nan na nan ya ƙi barinta ta fita?" Tom Hajiya, ni kaina wallahi abin shiru kawai nake yi. Amma ita kanta Hassana yanzu ta fara ban tausayi. Don ita ke jinyar Oga Habib kusan. Shiru Hajiya Turai ta yi, sannan ta ce, "Bilya, kira Musa don Allah ku fito da ita. Na san ƙila ko abinci ba su ci ba su duka, tunda babu wanda zai yi Hausar kai musu." Bilya kiran Musa ya yi suka shiga ɗakin Habib don fito da Hassana. Habib ko na ganin su ya tashi da saurinsa ya yo kansu. Bilya da Musa riƙe Habib suke, ita kuma Hassana ta tashi ta fita da saurinta. Sannan su ma suka saki Habib ɗin suka gudu. Hassana saura kaɗan ta buge Hajiya Turai, don bata san da ita ba, saboda fitowarta da ta yi da gudu. Hajiya Turai kamo hannun Hassana ta yi ta ce, "Sannu ko Hassana, Allah ya yi miki albarka." Da amin Hassana ta amsa. Hajiya Turai kallon Hassana ta yi ta ce, "Baki ci abincin rana ba ko?" Kai Hassana ta ɗaga ma Hajiya Turai. Hajiya Turai kallonta ta yi ta ce, "Hassana, ya sha kunun da kika kai mai?" "Eh Hajiya, ya sha sosai, don duka ya shanye shi ma." Hajiya Turai hannun Hassana ta kama ta ce, "Sannu da ƙoƙari. Mu je falo na ki ci abincin ke ma." Hajiya Turai tana riƙe da hannun Hassana har suka isa falonta. Hajiya Turai ɗaya daga cikin masu aikinta ta sa ta haɗa ma Hassana abinci, sannan ta sa suka kai mata kan dining space. Hassana ko da yake yunwa take ji, don ko karyawa bata yi ba, Hajiya Turai ta sa ta kai ma Habib abin karin shi. Sosai Hassana ta ci abincinta. Hajiya Turai ko tunaninta ta ya za ta kuma roƙon Hassana ta kai ma Habib shi ma. Hajiya Turai so take ta roƙi Hassana amma sai ta kasa, don tana tsoron kar Hassana ta yi mata kallon mai son kanta da yawa. Haka Hassana ta gama cin abincinta ta tashi ta yi ma Hajiya Turai godiya ta tafi. Hajiya Turai na son yi ma Hassana magana ta roƙe ta ta kai ma Habib abinci, amma hakan ya gagara. Haka nan ta yi haƙuri ba don ta so ba, tana gani Hassana ta tafi. Hajiya Turai bayan ta yi sallah ne ta aika aka kira mata Baba Lami. Bayan Baba Lami ta zo ne Hajiya Turai kallonta ta yi ta ce, "Baba Lami, na ce ta ya kike ganin Habib zai sha maganin nan?" Shiru Baba Lami ta yi sannan ta ce, "Hajiya, ni gani nake kamar yadda kike sa Bilya da Musa su ƙwace Hassana daga hannun Oga Habib, haka za ki sa su su ɗura mai maganin nan." "Tom Baba Lami, idan hakan ta yiwu na daren fa?" Shiru Baba Lami ta yi, don ita ma shi ta fi tunani. Sannan zuwa can ta ce, "Hajiya, ni gani nake ki ma Bilya da Musa magana su riƙa tsayawa wajen Habib har lokacin shan maganin shi. Alabashi idan sun bashi maganin sai su koma inda suke kwanciya su kwanta. Alabashi sai ki biya su. Bare kuma na san daga Bilya har Musa suna da kirkin yi miki haka." Shiru Hajiya Turai ta yi sannan ta ce, "Baba Lami, kina ganin ba damuwa za su yi ko?" "Sosai ma kuwa Hajiya, ai Bilya da Musa dukansu 'yan gidan Oga Habib ne. Ina da tabbaci za su yi." Hajiya Turai kallon Baba Lami ta yi ta ce, "Baba, kira min Bilya sai mu yi magana da shi in ji ta bakin shi." Baba Lami fita ta yi sai ga ta da Bilya sun dawo. Baba Lami kallon Hajiya Turai ta yi ta ce, "Hajiya, ga Bilyan nan naki na kira shi." Hajiya Turai cikin sanyin murya ta ce, "Bilya, don Allah taimako za ka yi min. Magani aka ba Habib ya riƙa sha 12n dare da 12n rana. Shi ne don Allah nake mai neman alfarmarka da kai da Musa ku riƙa ba shi. Zan biya ku don Allah Bilya, ku yi min wannan taimakon." Hajiya Turai ta idasa maganar cikin roƙo. Shiru Bilya ya yi sannan ya ce, "Hajiya, Oga Habib matsayin shi a gunmu ya wuce haka. Za mu iya mai abin da ya fi haka ma. Amma matsalar guda ɗaya ce. Na farko dai, kin san baya yarda da kowa ya shiga inda yake. Na biyu kuma Hajiya, Kina ganin jiya da aka kai mai abinci, yadda aka kai shi haka aka ɗauko shi. Amma idan kina da wata shawarar sai mu bi. Shiru Hajiya Turai ta yi bata ce komai ba. Baba Lami ce ta ce, Bilya, ni dama shawarata sai in ga ɗura mai za ku yi. Amma dama in dai ta lalama ce ai ba zai sha ba. Bilya gudun kar Hajiya Turai ta ga kamar ya ƙi ne ya sa ya ce, shikenan. Yau ne za a fara bashi maganin? Baba Lami ce ta amsa mai ta hanyar cewa eh. Hajiya Turai rubutun ta ɗauko ta miƙa ma Bilya ta ce, Bilya, wannan shine zai sha yanzu. Wannan kuma shine na 12n daren. Wannan kuma sai gobe zai fara shan shi. Don Allah sai kai ma Musa bayani yanzu sai ku bashi. Bilya amsar rubutun yayi. Amsar rubutun yayi ba tare da ya ce komai ba ya fita. Bayan fitar Bilya ne Hajiya Turai ta kalli Baba Lami ta ce, Baba Lami, ni ko duk yau ban ga Farida ba. Ni ma kam yanzu na gama zancen a zuciyata. Cewar Baba Lami. Farida ko tun safe ta bar gidan. Tana ganin fitar su Hajiya Turai ita ma ta fita. Dama yau ne suka yi da mahaifiyarta Hajiya Murja za ta je. Bayan Farida ta isa gida ne, Hajiya Murja kallonta ta yi ta ce, Farida, sanin kanki ne ba mu da wani wadataccen lokaci, amma shine kika yi ƙi zuwa da wuri? Tun shekaran jiya da nema malam magana aiki ya lalace, ya ce ki zo da wuri don a san ta inda za a ɓullo ma lamarin, amma kika ƙi sai yau. Farida cikin shagwaɓa kamar za ta yi kuka ta ce, Momi, ke fa kika ce min ba kya so Hajiyar Oga Habib ta san zan zo. Tom yau ne suka tafi Zaria nema wa Oga Habib magani. Shine fa suna tafiya na samu na fito. Shiru Hajiya Murja ta yi sannan ta ce, shikenan, tashi mu je gidan malam. Farida tashi ta yi suka tafi a motar Hajiya Murja. Farida da mahaifiyarta zaune a gaban malam mai biyan buƙata dole. Hajiya Murja kallon shi ta yi ta ce, Malam, kamar yadda na faɗa ma aiki dai kuskure aka samu bai yi ba. Baƙin ƙaton da Hajiya Murja ta kira da malam cikin faɗa-faɗa ya ce, Hajiya, kun zo nan ke da yarinyarki akan in maku aiki a sa ma yaron nan son yarinyarki. Na ce muku ba zai yiwu ba, saboda mu muna yin abin da zai yiwu ne. Sannan yaron na da wani murɗaɗɗen hali, aikin zai ba mu wahala. Ni na baku shawarar juya ƙwaƙwalwar yaron nan, sannan a sa mai ƙin yarda da kowa sai 'yarki kaɗai. Sai ku yi amfani da damar da yardar da ya yi da 'yarki, ku haɗa su aure. Bayan auren, ni kuma sai in warware aikin da na yi mishi. Sannan kafin in baku maganin nan, wani irin jan kunne ne ban muku ba? Na daɗe ina nanata muku kar ku sake yarinyarki ta yi nesa da shi. Amma ta ya kuka yi sakaci haka ta faru? Farida cikin rawar murya ta ce, Wallahi yaron shine ya ja min. Yanzu don Allah a sake min wani abin wanda zai warware wancan, ko nawa ne zan ba da. Wata irin dariya yayi sannan ya ce, Ya sunan yarinyar da yake yadda da ita? Farida da Hajiya Murja haɗa baki suka yi wajen cewa Hassana. Wani 'yan zane-zane yayi sannan ya ce, Abin ba wani mai wuya ba ne, amma dole sai yaron nan ya kusanci yarinyar da yake yarda da ita yanzu haka. Sannan ko da wannan makarin zai karye. Yanzu akwai abin da zan baki, ki tabbatar kin ba yarinyar ta ci, shi ma yaron ya ci. Idan har ya kusanci yarinyar shikenan, za ki zama da ke kaɗai yake yarda. Mahaifiyar shi da kanta za ta haɗa aurenki da shi. Hajiya Murja kallon baƙin ƙaton banza ta yi ta ce, Ba komai, ka ba ta abin da za ta ba su ɗin. Sannan ita yarinyar in son samu ne, gudun matsala muna so a raba ta da gidan. Wata mahaukaciyar dariya yayi ya ce, Shikenan, damuwarku ya zo ƙarshe. Sai ni malam mai biyan buƙata dole, da ka zo gurina buƙatar ka bata biya ba, gara in bar aiki. Haka ya gama yi ma kanshi kirari, sannan ya ɗauki wani baƙin abu kamar ɗinya ya ce, Wannan abun da kike gani.
Daga kin je gida yanzu zaki jiƙa shi a ruwa ya kwana. Tom ruwan ne zaki ba yarinyar ta sha, shi ma yaron ya sha. Wata muguwar dariya yayi sannan ya ce, to masu sauraro.